A'udhu billahi samil alim wa minash shaitanir rajim wa bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi wa min tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci kuma a wannan gida, muna ƙara yi wa fatan alkhairi da ƙara kasancewar mu a daidai wannan lokaci. Insha Allah, kamar yadda muka saba kuma ake yin bayanai akan wasu sirrika sosai da kuma wani ƙarin bayani akan abin da aka nemi sani akan sa, shine yau mun zo da wani bayani ne akan yadda ake rubuta sunayen mutane domin yin istihara. Sunayen maza da mata, insha Allah mun ɗauko kaɗan daga cikin sunayen jama'a, za mu ba da misalin, saboda yawancin mutane suna rubuta sunaye ba sa yi bisa ƙa'ida yadda za su samu adadin su har su haɗa su yi istihara, sai ga ana samun saɓani sosai wajen haɗa sunayen. To dole yanzu za mu yi bayanin kowane suna da adadinsa da yardar Ubangiji, da za a fahimce sa a hanya mafi sauƙi da yardar Ubangiji. Kuma waɗannan sunaye za su taimaka sosai. Mun kawo misalin kaɗan daga ciki ne, mun kawo misalin guda 20 ne insha Allahu sunayen. Mun kawo misalin sunayen maza 10 da kuma mata 10. Insha Allah sunayen za mu yi bayanin su yanzu dalla-dalla, mu rubuta sunayen, sannan mu ga adadin da suka bar a ilimin hisabi insha Allah a lissafin lambobi. Idan aka gane, to kowane ya san misali ga adadin sunansa, ga misali ko na wani matarsa ne ko ƴar uwarsa ko mamansa wanda za su yi istihara, to insha Allah sai amfani da sunan kai tsaye sai haɗa a istihara insha Allah. Mun koyar da ɗakin istihara kala kala a baya, to insha Allah wasu suna rasa yadda suke rubuta sunan, wasu sai sun tambaye mu ya ake rubuta adadin sunan kaza, ya adadin sunan wani yake. Wasu kuma zaka samu suna zuwa su istiharan ba daidai suke rubuta harufan ba, saboda Larabci ina da ƙa'idoji na nahawu, to amma dai da yanayin lafazin yadda mutane suke rubuta sunaye, haka wani ina rubuta da yanayin lafazi ne ba da yanayin ƙa'ida yadda abu yake ba. To a babu da ma insha Allah za mu bayani yanzu dalla dalla da yardar Ubangiji a bisa wannan. Da yardar Ubangiji insha Allah za mu rubuta sunaye, sannan kuma za mu rubuta abin da yake a ya shafi ma'ana da sunaye da kuma adadinsu a ilimin hisabi insha Allah. Kowane suna za mu rubuta sa, sannan kuma da adadinsa insha Allah. Wayannan sunaye guda 20 da za mu rubuta shine na maza za mu rubuta akwai sunan Aliyu da sunan Aminu da Abubakar da Amiru da Abdullahi da Ayuba da Yusufu da Awwal da Adamu da Ahmadu. Insha Allah wayannan sunaye su ne na wanda za mu rubuta ɓangaren maza, misalin da za mu bayar kenan. Sannan a ɓangaren mata akwai Maryam, akwai Naja'atu, sannan akwai Nusaiba, akwai Ruqayyatu, sannan akwai Rahinatu, sannan akwai Saratu, akwai Shamsiya, akwai Sadiqa, akwai Saudatu, sannan akwai Salamatu. Insha Allah wayannan sunayen su ne su ma za mu rubuta su dalla-dalla da kuma yadda ma'ana suke da harafinsu, ma'ana da adadinsu insha Allah. Za mu rubuta su dalla-dalla da rubutun ajami na Arabic insha Allah, da harufan Arabic, sannan kuma mu yi bayanin su insha Allah da kuma harufan da suka kunsa da yardar Ubangiji. Insha Allah kai tsaye za mu fara rubutawa. Kamar yadda muka ce, a cikin sunayen maza akwai Aliyu. Aliyu na farko shine, idan zaka rubuta Aliyu na farko, zaka je ka nemo ainun, sannan sai ka je ka nemo a lamun, sannan sai ka je ka nemo a ya'un, ma'ana zai baka, shine zai baka a Aliyu. Zaka rubuta shi kamar a haka. Kaga idan ka kalli sunan Aliyu yana da harafi guda 110. Gashi nan a ƙasa mun yi alama da za a gani ga adadin sa nan guda 110. Saboda misalin sa idan ka duba kowane harafi, misali tunan za ka yi gane ma harafin kowane, duk da mun ba da misalin sa a baya. Kaga idan ka ɗauka duka a babban number, saboda ina wannan lissafin yana tafiya a babban number ne. A babban number haka ainun tana da 70 ne nan, sannan ita kuma a lamun idan ka zo ina 70, wancan 70, kaga 100 ta koma 100 kenan. Kaga lamun tana 30 kenan. Sannan sai ya'un, ita kuma ya'un za ka samu tana da 10 kenan. Kaga duka a manyan lambobi ake magana. Kaga ya kuma adadin sunan Aliyu 100 kenan a ko'ina insha Allah. To wannan shine misalin suna na farko. Sannan misali na biyu shine nan Aminu. To ya ake rubuta sunan Aminu? Sunan Aminu shine nan akwai alifun, sannan akwai mimun, akwai ya'un, sannan akwai nunun insha Allahu. Shine nan sunan Aliyu. Ina nunun? Gashi nan, shine nan Aminu. To na kalli sunan Aminu, za ga ina da haraf, ina da ma'ana yana da adadi 101 ne.
Ga adadin sanan guda 101. To sai ka goge, sai gane cewa to kowane harafi nawa yake da shi. Misali, sai ga A tana da harafi nawa ne? Tana da harafi ɗaya ne nan. Sannan sai mimun tana da wani harafi nawa ne? Tana da harafi 40 tunda ya zama 41. Sai ya'un tana da harafi nawa ne? Kaga tana da harafi 10 ne tunda ya zama 51. Sai ka ɗauko nunun, shi kuma ina da harafi ma'ana afuwan, idan ka ɗauki ma'ana idan ka ɗauki nunun, shi kuma za a samu ina da harafi 50 kenan. Shine kaga zai baka harafi 101 kenan. To insha Allah wannan shine misali suna na biyu. Sannan misali suna na uku insha Allah shine nan Abubakar. To idan ka ɗauko Abubakar, yadda ake rubuta Abubakar, idan ka ɗauko Abubakar, Abubakar, ga da ake rubuta Abubakar, shi kuma adadin Abubakar yana da 231 ne, 231. Sannan sai adadi na biyu shine nan, adadi na gaba na huɗu kenan shine Amiru. Amiru, Amiru. Harafin Amiru gashi ne shine ne ina da adadi guda 311, shine adadin sunan Amiru. Sannan sai adadi na gaba shine nan, idan muka lissafo Abdullahi, sunan Abdullahi, idan muka ce muna son mu rubuta Abdullahi, shine zai ba mu ainun sai Abdullahi. Abdullahi. Adadin sunan Abdullahi shine nan 142, shine adadin sunan Abdullahi. Sannan sai suna na gaba shine nan Ayuba. Kamar yadda muka lissafo Ayuba. Suna na gaba shine nan Ayuba, shi kuma yana da harafi, yana da adadi guda 19 ne nan. Sannan suna na gaba shine nan Yusuf. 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 Shi kuma sunan Yusuf yana da adadi 156 ne nan. Sannan sai suna na gaba shine nan, za mu ga cewa shine sunan Awwal. Shi kuma Awwal yana da harafi nawa ne? Awwal. Awwal yana da harafin, yana da adadi guda 37 ne nan. 37 shine adadin sunan Awwal. Sai suna na gaba shine sunan Adamu. Adamu ko mu ce Adam. Shi kuma yana da adadi 45 ne. Sai suna na gaba kuma na ƙarshe, suna na 10 kenan a lissafin da muka ce za mu bayar guda 10 kenan, shine Ahmadu. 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 Shi wannan suna na Ahmadu yana da adadi guda, ma'ana adadinsa shine nan 53, shine adadin sunan Ahmadu, 53. To insha Allah wannan kenan. Yana da 53 wannan kenan. Sai mu je ɓangaren sunan mata. Insha Allah sunan mata kamar yadda muka faɗa shine akwai Maryam, akwai Naja'atu, akwai Nusaiba, sannan akwai Ruqayyatu, akwai Rahinatu, akwai Saratu, sannan akwai Shamsiya, akwai Sadiqa, akwai Saudatu, akwai Salamatu. Insha Allah ne sunayen da za mu bayani akan su a da yardar Ubangiji. Suna na farko shine muka ce Maryam. Adadin sunan Maryam nawa yake da shi? Adadin sunan Maryam. Adadin sunan Maryam yana da 280. Adadin sunan Maryam shine yana da 200, afwan ba rubuta daidai ba, afwan, saboda ban sa ya'un ba. Afwan, na ga lissafin bai kai ba lalle. Maryam, adadin sunan Maryam shine, yau kaga adadin sunan Maryam shine 200 da 90 ne, ba da 80 ba ne, 290. Insha Allah wannan kenan. Sannan sai na gaba adadin sunan, ma'ana sunan Naja'atu, kuma yadda muka ce Naja'atu, Naja a afwan, Naja'atu ba haka zai kasance ba. Naja'atu. Adadin sunan Naja'atu zai kasance 129.
Shine adadin sunan Naja'atu. Sannan suna na gaba shine nan Nusaiba. Nusaiba, sunan Nusaiba zai kasance Nusaiba. Nusaiba. Sunan Nusaiba yana da adadin 157, shine adadin sunan Nusaiba. Sannan sai na gaba adadin sunan Ruqayyatu. Adadin sunan Ruqayya shine ya kama Ruqayya, Ruqayyatu. Adadin sunan Ruqayyatu shine ya kama 315, 315. Sannan sai suna na gaba shine Rahinatu. Adadin sunan Rahinatu shi kuma Rahinatu. Rahinatu. Adadin sunan Rahinatu shine nan zai kama 273. Sannan sai na gaba shine harafin adadin sunan Saratu. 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 Ga sunan Saratu nan, shi kuma adadin sunan Saratu shine zai kama a adadin sunan Saratu shine kama 266. Sannan sai na gaba shine adadin sunan Shamsiya. Adadin sunan Shamsiya. Shamsiya. Adadin sunan Shamsiya shine nan ya kama 415, shine adadin sunan Shamsiya. Sannan sai suna na gaba shine nan Sadiqa. Sai muga adadin sunan Sadiqa ya zai kama. Sadiqa. Sadiqa. Adadin sunan Sadiqa tu zai kasance 200 ne daidai insha Allah. Sannan sai na gaba shine Saudatu. Adadin sunan Saudatu. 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 Adadin sunan Saudatu shine zai kama 75. 75 shine adadin sunan Saudatu, zai kama 75. Sannan sai na gaba kuma na ƙarshe shine adadin sunan Salamatu. A cikin jerin sunayen mata suna na ƙarshe kenan Salamatu. Salamatu. Adadin sunan Salamatu shine zai kama 136. 136. To insha Allahu wannan shine nan a adadin sunayen baki ɗaya kamar yadda muka faɗa na kowanne suna, sunaye guda a 20 muka ce za mu bayani, na mata 10, na maza 10. To insha Allah shine adadin gabaki ɗaya da yarda Ubangiji. Dukan insha Allah dukan suna da muka rubuta waɗanda suke mutane misali ya dace da sunan ko na ruwa ko na wanda zaka yi istara kai, to insha Allah sai ka ɗauka kai amfani da shi. Idan ko baka da sunan, sunan bai zo nan ba, to insha Allah yau a yi haƙuri, a bidiyo na gaba insha Allah wannan za a kashi na ɗaya muka ce insha Allah a bidiyo mu na gaba za mu kawo suna, za mu ta jero sunaye domin kowa ya samu ya iya sosai insha Allah. Waɗanda kuma suke da buƙatar siya kan da wuri, to insha Allah su yi mana magana ta comment domin mu gaya musu adadin sunayensu insha Allah. Za su faɗi adadin sunayensu, za su faɗi sunayensu, sai mu faɗa musu adadin sunayensu insha Allah. Ko kuma su mana magana ta WhatsApp insha Allah, ko su kira ta number insha Allah, za a gaya musu adadin sunayensu domin su je su yi binciken su na istara insha Allah, ko sunan mace ko sunan namiji insha Allah. Wannan shine bayani a bisa wannan insha Allah. A ƙoƙarin dole sai an narkar da sunan sana gane adadin sauransu. Haka kamar ayoyin Alƙur'ani ne, kowace aya Alƙur'ani aka narkar da ita insha Allah za ga cewa ga adadin ta insha Allah. To haka sunan mutum, kowane mutum akwai adadin sunansa, sai a yi ƙoƙarin insha Allah a gane adadin. Idan aka gane to haka ne insha Allah kowane abu za a yi insha Allah yarda Ubangiji zai zama cikin sauƙi ba sai an sha wahala ba insha Allah. Wannan shine nan bayani a bisa wannan. Kuma insha Allah muna addu'a Allah subhanahu wataala ya yi mana jagoranci a dukkan lamuranmu insha Allah. Dukkan abin da muka yi daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, wanda kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana insha Allah. Wannan shine bayani a bisa wannan, inda kuma yan uwa ka fahimci mun yi kuskure kamar misali abin da ya shafi rubuta waɗannan sunaye, ta yiwuwa yanayin yadda lafazin yadda mutum yake faɗi ba haka yake faɗa, saboda ana samun saɓani idan aka cire abin da ya shafi lugga da nahawu a faɗan sunaye, sai ga ana amfani, wasu suna rubuta sunaye ne da lafazin yadda suke faɗi a bakin su. Kasan kowane suna akwai lafazin yadda ake faɗi, kamar misali Muhammadu, wani zai ce Muhammadu, wani kuma zai ce Muhammadu. To kaga cewa akwai bambanci a lafazin.
Kaga in aka zo rubuta suna, ƙa'ida za a rubuta shi ne da ya dace, amma wani in ya zo sai ya rubuta sai da ya furta bakinsa. To haka yake, wasu suna furta bakinsa ne ba wai yadda yake a ƙa'idar ilimi na nahawu ba insha Allah. To wannan shine bayani a bisa wannan, sai a ƙoƙarin a gane ya yake insha Allah. In an ga mun kuskure, to sai a ƙoƙarin a tunatar da mu, sai mu gane ina ne kuskuren kuma mu san wace hujja ce za mu bayar akan abu insha Allah. Wannan shine bayani a bisa wannan. Har kullum za ku iya samu a number waya 09 091 69 0209 15 insha Allah. Za ku iya kira ko kuma ku yi magana a ta WhatsApp domin neman ƙarin bayani ko wani tambaya insha Allah. Tare da ku har kullum almajirin ku Musa Almusawi nake muku bayani a wannan gida insha Allah. Dukkan abin da yake mun yi daidai, Allah ya mana jagoranci a ciki. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma amin. Masha Allah.